أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. To, bayan haka ‘yan uwa musulmai waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci, ina jumlata mu akan kalmar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci za mu gabatar da program na musamman dangane da wannan ƙadiyya ta Malam Lawal Triumph, wato sakamakon zaman da su kwamiti na shura suka yi da shi jiya, a yanda wa'insu da dama suke gani kamar ya ba da amsar wa'innan tambayoyi da aka gabatar masa. To da farko shimfiɗan da nake so in yi, duk waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci, a daidai wannan gabar, da Allah su kasa kunnuwarsu su ji yadda wannan zantuka ɗin suke. Sannan za su tabbatar da cewa Malam Lawal Triumph ya ba da amsar waɗannan tambayoyi ko bai ba da amsar waɗannan tambayoyi ba. Kamar yadda nake faɗa, har a yanzu ana bin sa bashin waɗannan tambayoyi bai ba da amsar su ba. Kuma insha Allahu idan aka biyo ni za a tabbatar da haka. Ina jaddada sallama zuwa ga dukkan waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci. Da farko, ga masu tunanin cewa Malam Lawal Triumph ya ba da amsar waɗannan tambayoyi, za mu tabbatar musu da cewa lallai fa bai ba da amsar tambayoyin ba, bisa dalilai ga duk waɗanda suka biyo mu kuma za su tabbatar da haka. Alhamdulillah, Allah ya saka wa su kwamiti na shura, sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin sun zanta da shi, sun tattauna da shi kamar yadda suka ba wa zaman suna cewa tattaunawa ba muƙabala ba. To, a cikin wannan tattaunawan da su kwamitin shura suka yi da Malam Lawal Triumph, ba za mu ce ba su yi ƙoƙari ba. To, amma sai dai fa a matsayinsu na manya, a matsayinsu na shugabanni, a matsayinsu na malamai, alhamdulillah, akwai abubuwa da suka yi shi a cikin sha'ani na girma, sha'ani na sanin jiya da yau, sha'ani na wato me zan ce, ina so in fassara abun da cewa sha'ani na shekarunsu. To amma idan aka biyo ni za a tabbatar da cewa Malam Lawal Triumph bai amsa waɗannan tambayoyi ba. Waɗannan tambayoyi da ake buƙatar Malam Lawal Triumph ya amsa su, ba su ne ya zo ya zauna yake jerowa a cikin al'umma ko yake jerowa mutane ko yake jerowa ita kwamitin shura ba. Dukkan abubuwan da ya zo ya yi su a kwamitin shura, galibinsu ba su ne ake buƙata ba, ba su ne ake tuhumarsa a kai ba. Ba waɗannan abubuwa da yake kawo littattafai yana cewa ga kaza, ga kaza, ga kaza a cikin littafi kaza shi ne ake buƙatansa da ya amsa ba. To amma kash, zaman sun sa mata sunan me? Sun sa wannan zaman sunan tattaunawa, ma'ana ba muƙabala ba. To tunda ta zama tattaunawa, to fa yana da daman ya faɗi abin da yake so, yana da daman shi ma a bashi dama ya yi batu akan abin da yake so. Amma in ba haka ba, tambayoyin da Malam Lawal Triumph yake buƙata a masa tambayoyi ne guda biyu. Kuma ba yadda za a yi Malam Lawal Triumph ya iya amsa waɗannan tambayoyi. Da farko dai mutane ku fahimce ni. Ba ina batu akan Malam Lawal Triumph ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma ina batu akan Malam Lawal Triumph ya yi su'ul adab a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bambanta a ce su'ul adab da kuma zagi kai tsaye. Akwai bambanci yan uwa. To wannan su'ul adab da ake cewa Malam Lawal Triumph yayi, ya tabbata yayi, ƙwarai da gaske ya tabbata yayi. Wa'ina tambayoyi yake buƙata ya amsa, wane tambayoyi al'umma suke buƙata ya amsa?
Wani abu yayi wanda ya ɗaga wa al'umma hankali? Menene abun da shi Malam Lawal Triumph yayi har ya ɗaga wa jama'a hankali, ya ɗaga musu hankali? Menene abun da yayi ne? Ya ce waɗannan hadisai da ifai shine abun da ya ɗaga wa mutane hankali? Ya ce wa waɗannan hadisai mawdu'ai shine abun da ya ɗaga wa mutane hankali? Ya ce akwai waɗanda suka kore waɗannan hadisai shine abun da ya ɗaga wa mutane hankali? To kun ga kwata-kwata ba akan wannan ake batu ba. Kuma galibin zantukan Malam Lawal Triumph da ya zauna a gaban kwamitin shura, abubuwan da ya ta bijiro musu kenan, yadda yake kore waɗannan hadisai da kawo magabata waɗanda suka kore waɗannan hadisai. To dama akan wannan ake batu? Wannan batu fa idan al'umma ba su fahimci ma menene abin da ake tuhumar Malam Lawal Triumph a kai ba, to har a yanzu ba za su iya bada abin da ake nema ba. Ga abubuwan da muke buƙatan Malam Lawal Triumph ya amsa. Kuma har a yanzu muna kira ga gwamnatin Kano, muna kira ga kwamitin shura, dan Allah su kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su bari a tattauna wannan mas'ala da Malam Lawal Triumph. Abinda nake nufi da su bari a tattauna da Malam Lawal Triumph, akwai waɗanda suke tuhuman Malam Triumph da waɗannan abubuwa da ya yi su. A nemi waɗanda suke tuhumarsa. Muna daga cikin waɗanda suka ce abubuwan da Malam Lawal Triumph ya yi ɗin nan su'ul adab ne a janibin manzon Allah. Har a yanzu Malam Lawal Triumph bai fito ya tabbatar wa duniya ya yadda wannan su'ul adab ne ya yi a bisa kuskure, saboda haka ya janye ba. To tunda misali bai tabbatar wa duniya cewa ya yadda wannan su'ul adab ya yi kuma ya janye ba, to kun ga fa kenan akwai saura har a yanzu. Saboda haka abin da nake so mutane su gane shine, tunda wannan mas'ala ce da ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mas'alar manzon Allah ba ta mutanen Kano ne kawai ba, ba ta mutanen Jigawa bane, ba ta mutanen Kaduna bane, ba ta mutanen Kano bane, ba ta mutanen Maiduguri bane, ba ta mutanen Bauchi bane, ba ta mutanen wani jiha bane. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba na 'yan izala kaɗai ba ne, ba na 'yan ɗariƙa kaɗai ba ne, ba na 'yan shi'a kaɗai ba ne, ba na 'yan salafiya kaɗai ba ne, ba na wani ɓangare kaɗai ba ne. Shi manzon Allah na dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Saboda haka wannan abu dan ya faru a Kano, ba wai wannan za a taƙaita waɗanda za su tuhumi Malam Lawal Triumph su zama a Kano kawai ba. Ba wai 'yan Kano kaɗai su ne za su tuhumi Malam Lawal Triumph akan wannan matsala ba. A'a, tunda manzon Allah ba na 'yan Kano ne kaɗai ba, a'a har da na Bauchi, har da na Jigawa, har da na ko'ina a duniya. To saboda haka tunda batun ya shafi manzon Allah, don Allah a bamu dama. Ina daga cikin wanda nake neman wannan dama na in zauna da Malam Lawal Triumph akan waɗannan abubuwa da ya bijiro da su. Muka ce su'ul adab ne a janibin manzon Allah, mu tabbatar wa duniya sai shi da kansa ya faɗa ya ce lalle wannan ɗin su'ul adab ne, sannan ya tabbatar da cewa kuma wannan kuskure ne, sannan ya tabbatar wa duniya cewa babu wanda ya taɓa faɗan irin abun da ya faɗa a bisa wannan tartibi, a bisa wannan usulubi da ya biyo. Duk duniyar musulunci ba a taɓa samun haka ba. Sai mun tabbatar wa duniya haka, kuma duniya ta gamsu da an kama shi akan hakan, tun da ya ƙi ya fito ya janye ƙarara ya tabbatar wa duniya cewa wannan jumlolin da ya bijirar da su kuskure ne. Ya ƙi ya fitar wa duniya cewa ya yadda cewa wannan su'ul adab ne, saboda haka ya janye. Tunda ya ƙi har a yanzu, naga yana ƙoƙarin yayi ja'in jama da wannan kwamiti ta shura ɗin, waɗanda suke ƙoƙari su masa nasiha, su jawo hankalinsa. Naga alama har a yanzu yana nan ji a jika cewa abin da yake kai ɗin nan daidai ne. To dan Allah, dan girman Allah, muna roƙon kwamitin shura ko gwamnatin Kano ta haɗa mu zama da Malam Lawal Triumph. Saboda mu tabbatar wa duniya da kansa sai ya fito ya bayyana cewa wannan abin da ya faɗe shi babu wanda ya taɓa faɗan irin waɗannan abubuwa duk duniya. Saboda ya samu daman An ce a tattauna, ko cewa a tattauna wannan matsala, ko tattaunawa za a yi ba muƙabala ba. To wannan shi ya bayu ga har ya samu dama yana faɗan abin da shi ya ga dama ko yake so ko abin da ya zaɓa ya faɗa, saboda me? Ba asali akan maudu'i, akan muhallin niza, akan point of argument ɗin ake batu a kai ba. Saboda haka ga tambayoyi guda biyu waɗanda su kaɗai muke nema Malam Lawal Triumph ya amsa su, kuma har a busa ƙaho ba zai iya ba da wannan amsa ba. Idan kuma an yadda zai iya ba da wannan amsar, don Allah, don girman Allah, ina roƙon gwamnatin Kano, ina roƙon kwamitin shura ta haɗa mu zama da Malam Lawal Triumph. Ta haɗa mu zama da Malam Lawal Triumph, sai mun tabbatar wa duniya shi da kansa da bakinsa sai ya ce ba wanda ya gabace shi akan waɗannan kalmomi da ya faɗe su. Sai mun tabbatar wa duniya da kansa ya fito ya ce wannan su'ul adabi ne. Sai ya tabbatar wa duniya wa'yancan abubuwa da ya yi ta ba da amsa a kansu duka ba a kan muhallin niza ba. Ba a kan muhallin niza ya ɗora su ba. Alhalin mutane su wasu daga ciki suna gani kamar ya ba da amsa. To ga tambayoyin. Kuma zan ba shi satan amsan wasu daga cikin tambayoyin. Sai dai ya sani duk lokacin da zama ta kama da za a yi wanda take zama ta adalci, mu ɗin ma kira da muke ita gwamnati, kamar ita gwamnatin Kano ko kwamitin shuran, dan Allah ina haɗa kwamitin shura dan Allah su kalli girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su haɗa Malam Lawal Triumph da waɗanda suke tuhumarsa cewa abin da ya yi nan su'ul adab ne a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina roƙon kwamitin shura, ina haɗa su da Allah su kalli girman manzon Allah, su haɗa Malam Lawal Triumph da waɗanda suke tuhumarsa, kada su kalli jiha. Masu cewa a haɗa su da Malam Lawal Triumph, kada su kalli jiha, kada su kalli ƙasa, kada su kalli wani yanki, kada su kalli ƙabila, kada su kalli kowa, su kalli musulunci, su kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ba na ɗan Kano kawai, ina maimaitawa. Manzon Allah ba na ɗan Jigawa ba ne kawai. Manzon Allah ba na ɗan Bauchi ne kawai ba. Manzon Allah ba na ɗan wani yanki ko ɓangare ko ƙasa ko wata ƙungiya ko wata ɗariƙa ko shi'a ko kaza. Manzon Allah bai keɓanta da kowanne daga cikin wannan ba. A'a, manzon Allah na kowa ne. Da haka kowa yana da abin da zai iya kare manzon Allah da shi. Saboda haka ina roƙon kwamitin shura ta haɗa mu da Malam Lawal Triumph don in tabbatar wa duniya, in tabbatar wa duniya Malam Lawal Triumph ba zai iya ba da amsar waɗannan tambayoyi ba. In tabbatar wa duniya Malam Lawal Triumph ya yi su'ul adab da bakinsa, sai ya fito ya tabbatar wa duniya ba wanda ya gabace shi akan waɗannan kalmomi. Ya samu dama yana ɗauko abu a inda ba muhallinsa ba. Na ji yadda zaman ta kaya da yadda tattaunawan ta kaya, ana batun uslubin da ya bi wajen isar da wannan saƙon, wa ya gabace shi a kanta. Sai yana ɗauko Annabi Shu'aibu, sai yana ɗauko akan abin da ya shafi dabbobi, mas'ala ta lahiya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan wautar da hankulan al'umma ne, wautar da hankulan al'umma ne. Da farko to ga tambayoyi guda biyu, su ne abin da muke so Malam Lawal Triumph ya amsa. Tambaya ta farko, lokacin da Malam Lawal Triumph ya kore waɗannan sifofi kyawawa waɗanda aka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an haifi manzon Allah da shayi da kwalli, Malam Lawal Triumph ya kore wannan bisa dalilinsa na cewa akwai wanda suka kore ta fiskar cewa waɗannan hadisai ba ingantattu ba. Wannan fayin ba akan wannan ake batu ba. Yana kammala wannan sai ya goyi maganar da cewa tumakai ma suna da wannan, ‘ya'yan arna ma suna da wannan. Wa ya taɓa bin irin wannan uslubi? Malam Lawal Triumph, ka in maimaita maka wannan tambayar ka ji da kyau. Wa ya taɓa bin irin wannan uslubi? Lokacin da ka ɗauko kake kore wannan hadisi na cewa an haifi manzon Allah da shayi, an haife shi da kulli, kake kore Wannan hadisi na makhtunan kuma kake kore zantukan masu cewa an haife shi da kulli. Bayan ka kammala, kai tsaye ka goyi maganar da cewa tumakai ma suna da wannan. A wani littafi za a samu wannan? Wannan ita ce kawai tambayar. Babu tambayar nan fa. Sekon 3 an gama tambayar, amsar tana buƙatan sakan 5. Amsar tana buƙatan sekon 5. Kawai cewa za ka yi ga littafin da ka gani kobo da kobo, wannan usulubin da ka biyo an yi irin wannan. Idan ka faɗi wannan littafin, sai a buɗe, sai a ce to ka karanta. Nuna wurin ka karanta wajen. Kana ɗauko wani bayani wanda yake ba shi ba, a dawo da kai kan abin da ake nema a wajenka. Batun ka koma ka yi wasu dabarbaru, ka yi walen keluwa, ka koma baya, ka koma gaba, ka koma gefe, ka koma dama. Wallahi wannan ta faru sakamakon cewa da aka yi tattaunawa za a yi da kai. Amma abin da ake buƙata kawai, a wani littafi ne wannan salon yake? Faɗi littafin, kawo wannan salon kobo da kobo. Idan babu, kai ne farkon wanda ka yi, sai ka tabbatar wa duniya babu wanda ya gabace ka a kai. Daga ciki akwai waɗanda suka yi wannan batutuwa da yawa, sun yi misalai kuma da yawa, amma babu wanda ya irin yadda ka yin nan, babu. Ba littafi ko ɗaya da za ka iya kawowa. Kawai saboda ka rena hankulan al'umma, ka bagarantar da masu sauraronka da masu kallonka, ka mayar da masu hankali marasa hankali. Abinda ake tambayanka daban, abinda kake amsawa a kai daban. Abinda ake nema a wajenka daban, abinda kake faɗa daban. Yanzu tsakani da Allah, abinda nake tambayar duniya ta fuskanta a nan shine, cewa aka yi akan wannan salo da ka biyo, kai kanka ka san salon da ka yin. Kawai abin da fa ya kamata, ka cire girman kai, ka cire dukkan abin da kake ji a kanka, ka tabbatar wa duniya in dai a bisa wannan salon da kai ba wanda ya gabace ka a duniya. Babu kuma littafi guda ɗaya da zaka iya kawowa. Dukkan wayancan littattafai da kai ta lissafowa, kana kawo littattafai na masu kore wancan sifofi kyawawa da aka jingina su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda zaka bijiro da littafi 10 a kai, za a bijirar maka da littafi 100 ga masu tabbatarwa. Idan ka kawo littafi 10 akan masu korewa, za a kawo maka littafi 100 akan masu tabbatarwa. So saboda haka kaga ba wannan shine muhallun niza ba, babu wanda hankalinsa ya taɓa tashi don wannan. Dan an ce waɗannan hadisai da ifai, ka koma hatta Ibnul Qayyim al-Jawziya, lokacin da yake batu akan wannan qadiya, lokacin da yake batu akan wannan mas'ala, Ibnul Qayyim din kansa ya ce mas'ala ce da akwai saɓani a cikinta. Kafin ya fara batu akai, sanda ya kawo zantuka guda uku akai. Lokacin da kake batu akai baka kawo wannan ba. Saboda haka bari in yi ƙoƙari in bijirar da tambayoyin da muke nema a wajen Malam Lawal Triumph. Kuma muna roƙon kwamitin shura da gwamnatin Kano, don Allah, don Allah, don girman Allah, ta haɗa mu zama da Malam Lawal Triumph, domin mu tabbatar wa duniya cewa babu wanda ya gabace shi akan wannan salo da yake yi. Domin mu tabbatar wa duniya su'ul adab ne abun da ya yi. Kuma abun da ya kamata, idan har ya janye, ya fito ya gaya wa duniya cewa ya janye wannan su'ul adab da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tuba. Sannan wannan salo da ya bi, ya janye, ya tuba. Idan ba haka ya yi ba, to ina tabbatar muku zai ci gaba da bagarantar da hankulan masu hankali. Abinda ake nema daban a wajensa, abinda yake faɗa daban. Bari in maimaita waɗannan tambayoyi da ake nema a wajenka. Tambaya ta farko, wa ya gabace ka akan wannan salo da ka bi na kore waɗannan hadisai? Ka ji da kyau, na kore waɗannan hadisai ta fiskar cewa da ifai. Ka ji da kyau, ta fiskar cewa da ifai. Bayan haka kuma ya biyo da cewa tumakai ma suna da wannan, ‘'ya'yan arna ma suna da wannan. Waye ya gabace ka akan wannan salo? Dukkan littafin da zaka ɗauko a duniya za a ce maka nuna wajen. Dukkan littafin da zaka bijiro, kawo littafin mu ga wannan salon da yake cikin wannan littafin yayi daidai da salon da ka kawo? Idan bai yi daidai da wannan salon da ka kawo ba, To wannan salon kai ka ƙirƙire shi, saboda haka wannan salon naka ne, baka da magabaci a kanta. Wannan ita ce point na farko. Tambaya ta biyu, waɗannan hadisai da kai ta dagewa wanda ba ma shine muhallin niza ba, su kansu a cikin batutuwanka akwai kuskure. Don su kansu akwai tambaya akan aiki da hadisi da'ifi akan alfada'il. Cin Malam Lawal Triumph, kana sane da malamai sun kasu, malaman hadisi sun kasu kashi uku akan aiki da hadisi da'ifi akan alfada'il? Akwai waɗanda suka ce za a yi aiki da hadisi da'ifi akan alfada'il mutlaq, a sake ba ƙaidi. Akwai waɗanda suka ce za a yi aiki da hadisi da'ifi akan alfada'il bisa sharruɗa. Sannan akwai waɗanda suka ce ba za a yi aiki da hadisi da'ifi mutlaq ba. To kai a wani ɓangare kake? A bisa amana ta ilimi ya kamata ka bayyana wa duniya ma wannan. Amma sai ka tafi ɓangaren zallan masu korewan, sai ka tafi a kansu, ka ce su kaɗai ne suka tsoma baki akan matsalar hadisi da'ifi. To saboda haka muna buƙatar wannan amsa daga gare ka. Kana sane da wannan saɓani da malamai suka yi akan aiki da hadisi da'ifi akan alfada'il? Idan kana sane da haka, to me yasa baka ba da amana ta ilimi ka bayyana wannan saɓanin? In ya so sai kai ka tafi akan saɓani ɗayan da kai kake gani ya fi kwanciya maka. Tare da haka kuma ɗaya saɓanin dole ka girmama ta saboda baka da tabbas takan ita ce daidai. Amma dai akwai ta a rubuce, tunda shi kansa kamar yadda na faɗa Ibn al-Qayyim ɗin lokacin da ya kawo wannan mas'ala ɗin ya kawo wannan batutuwa ɗin. Yan uwa, bari mu yi batu kaɗan akan abin da ya shafi batu a hadisi da'ifi. Wato, yan uwa, idan an ce hadisi da'ifi ya bambanta da ka ce wannan hadisi maudu. Hadisi maudu shine hadisin ƙarya. A kada mutum ya ruɗu da ganin cewa al'allamatu Ibn al-Jauzi ya ambaci wannan hadisi na cewa wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mahtunan masrura. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi da kuma yankakkin cibi. Kada mutum ya ruɗu da ya ga hadisin a cikin al-mawdu'at na Ibn al-Jauzi daga wajen ya hukunta hadisin a matsayin ai maudu'i ne. Idan mutum ya yi haka to yana iya faɗawa kurakurai da yawa. Domin shi kansa al-mawdu'at na Ibn al-Jauzi akwai hadisai da yawa wanda ya shigar da su a cikin al-mawdu'at ɗinsa, wanda waɗannan hadisan ko ingatattu ko kuma hasanai, ma'ana ko ka ce sahihai ko ka ce hasanai, akwai su da yawa. Shi yasa malaman hadisi da yawa sun masa ta'aqibi. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya masa ta'aqibi, Al-Hafiz Suyuti ya masa ta'aqibi, Al-Hafiz Al-Iraqi ya masa ta'aqibi, Al-Hafiz Ibn Al-Jawzi ya masa ta'aqibi, na'am, Al-Hafiz Az-Zahabi ya masa ta'aqibi. Ma'ana malaman hadisi da yawa sun yi ta'aqibi wa Ibn Al-Jawzi da ya rubuta wannan littafi mai suna Al-Mawdu'at ɗin. Ma'ana ka sani cewa ba dukkan wani hadisi da ya rubuta a ciki zai iya zamowa maudu'in ba. Akwai waɗansu hadisai da yawa wanda kusan sun kai 300 wanda ba maudu'ai ba ne, ko dai ka ce sahihai ko ka ce hasanai ko kuma ka ce da'ifai. To saboda haka kada ya ruɗe ka dan Ibnul Jauzi ya ambaci wannan hadisi a cikin al-mawdu'at ɗinsa. Alal akalli hadisin ka je matakin ce masa da'ifi wanda za a ce shi kansa akwai saɓanin malamai a kai. Sannan abin da nake so duniya ta fahimta, bari mu tafi mu ji. A Ibnul Jauzi da ya rubuta al-mawdu'at ɗinsa, akwai hadisin da ya ɗauko wanda yana cikin Sahihul Bukhari da ya saka shi a cikin wannan al-mawdu'at ɗinsa, hadisin Hammad bin Shakir. Sannan idan ka ɗauki al-Imam Muslim, shi ma akwai hadisinsa a cikin al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi. Sannan Abu Dawud akwai hadisansa guda 9 wanda Ibn al-Jawzi ya saka su a cikin wannan littafin nasa na al-mawdu'at. Akwai al-Imam Tirmizi, Akwai hadisansa guda 30 wanda ya sanya su a cikin wannan littafi nashi na al-mawdu'at ɗin. Sannan akwai al-Imamun Nasa'i, akwai hadisai guda 10 wanda ya saka su a cikin wannan al-mawdu'at ɗin. Sannan akwai Ibn Majah, wanda shi ma akwai hadisai guda 30 wanda ya sanya su a cikin wannan al-mawdu'at ɗin. Sannan idan ka koma akan al-Musnad na al-Imam Ahmad, akwai hadisai guda 38 wanda ya sanya su a cikin wannan al-mawdu'at ɗin. Sannan idan ka koma a cikin al-Mustadrak, akwai hadisai guda 60 wanda shi Ibn al-Jawzi ya saka su a cikin wannan al-mawdu'at ɗin. Shi sa al-Hafiz Suyuti lokacin da yake martani wa Ibn al-Jawzi yayi wata nazma da yake cewa: Kitabul Abatil lil Murtadi Abil Faraj al-Hafiz al-Muqtadi tadammana ma laysa min shartihi li dhil basar an-naqid al-muhtadi ففيه حديث روى مسلم وفوق 30 عن أحمد، وفرد رواه البخاري في رواية حماد المسند، وعند سليمان قل 24 في الترمذي، وللنسائي واحد، وابن ماجة 16 إن تؤدت، وعند البخاري لا في الصحيح، وللدارمي الخبر المسند، وعند ابن حبان والحاكم الإمام وتلميذه الجهبذي، وتعليق إسنادهم 40 وخذ مثلها واستفر وانقد، وقد بان ذلك مجموعه وأوضحته لك كي تهتدي. Idan ka koma za ka ga wannan nazma da Alhafizu Suyuɗi yayi lokacin da shi Ibn al-Jawzi ya bijirar da waɗannan hadisai, ko dai sahihai ko hasanai ko da'ifai, a cikin al-mawdu'at ɗinsa. To kada ya ruɗi mutum ya je ya ga wannan hadisi na cewa wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallama makhtunan masrura, ya ɗauki mutum zuwa ga cewa wannan hadisi maudu'i, don haka ya ce hadisi ne na ƙarya. Saboda haka alal aƙalli zantukar da malamai abin da ya fi yawa a kai shi ne su ce da'ifi. To shi kuma idan an ce da'ifi, kamar yadda muka sani a babin alfada'il ana aiki da hadisi da'ifi. Idan ka koma tun ƙarni na 12, na'am, tun ƙarni na biyu har zuwa ƙarni na 12, malaman hadisi suna aiki da hadisi da'ifi akan alfada'il. Akwai irin su a Sufyanu Thauri suna aiki da hadisi da'ifi akan alfada'il. Akwai Sufyanu bin Uyayna. Haka nan al-Imam al-Bukhari da kansa, haka al-Imam Muslim din da kansa, haka al-Imam Tirmizi, haka al-Imam Nasa'i, haka nan Yahya ibn Mu'in, haka wa irin su Ibn al-Mubarak. Duka waɗannan suna daga cikin waɗanda suke aiki da hadisi da'ifi akan alfada'il. To saboda haka abinda nake kiran al'umma akai, idan muka dawo kan wannan sai mu gane cewa to ashe kenan hadisi da'ifi ma a wajen alfada'il ana aiki da shi. Kuma ba akan alfada'il kawai ba, ba akan alfada'il kawai ba. Hadisi da'ifi ana aiki da shi akan at-targhib wa tarhib, wajen kwadaitarwa da tsawatarwa. Kuma malamai idan ka koma daga cikin almutaqaddimun, mafi yawansu sun tafi akan wannan. Saboda haka waɗanda ma suke ƙoƙarin su ture wannan, waɗanda suka zo baya-baya ne daga cikin almutaakhiruna ne. Kuma wanda ya fi ruruta wannan a wannan zamani zaka ce a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kamar yadda ya kawo wannan a cikin Tamamul Minna ɗinsa. To saboda haka abinda nake so in tabbatar wa duniya, ko da a batun cewa wannan abu ƙarya ne, kai tsaye mutum ya ce ƙarya ne, jingina cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai an haife shi da wannan sifa da ake faɗa ta shayi, mutum ya ce wannan abu ƙarya ne, to ka ce ƙarya ne a matsayin cewa hadisin maudu'i ne, ko ka ce ƙarya ne a matsayin cewa hadisin da'ifi ne? To me bambanci tsakanin hadisi da'ifi da hadisi maudu? Tare da cewa sunaye ne guda biyu, ko zaka bawa hadisi da'ifi hukuncin maudu, to me ya bambanta sunayen? Me ya bambanta sunayen? To saboda haka kamar yadda a Malam Lawal Triumph yake dagewa kamar abin da yake faɗa ya zama dole kawai ya zama shine daidai. Bai wuce wannan batutuwa na Ibn al-Qayyim shine ya ɗauko wanda ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad ba. To waɗannan zantuka na Ibn al-Qayyim, ai idan kana bin mas'alar shi kansa Ibn al-Qayyim din ya kawo ya ce akwai saɓani akai.
Kuma ya bijirar da saɓanin. Kaga a babi na ilimi ya kamata in akwai amana ta ilimi duka ka bijiro da shi akan haka. To alhamdulillah, balle duka ba wannan ma ya ɗaga wa mutane hankali ba. Ba ka zo ka zauna ka ce wannan hadisin da'ifi, wannan hadisi maudu, wannan shi ne abin da ya ɗaga hankalin al'umma ba. A'a, bijirar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da goya waɗannan zantuka ƙazamammu cewa tumakai ma suna da wannan. Menene comparison ɗin? Naga wato mutane wasu da yawa ba su fahimci menene tashbihin da ake batu a nan ba. Menene kamanceceniyan da ake batu a nan? A'a, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar waɗannan dabbobi haka ya ce? A'a, ba haka ya ce ba. Amma wata sifa kyakkyawa da aƙidar wasu sun gamsu da ita a matsayin kyakkyawa, kuma ko shi kansa ya san wannan sifar kyakkyawa ce. Sifa ta cewa an haife shi da kwalli, sifa ta cewa an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makhtunan, alal aqalli ba zai ce wannan mummunan sifa bace. Alal aqalli ba zai ce wannan mummunan sifa bace, dole ya ce kyakkyawa. Dole ya ce wannan sifar kyakkyawa. To a lokaci guda da ya zo ya bi waɗanda suka koren, to ya takaita akan ya bi waɗanda suka koren mana. To meye na jawo wannan batu na cewa ‘ya'yan tumakai ma? Wannan shine asali point ɗin, shine asali abin da ya ɗaga hankulan al'umma. Saboda haka ‘yan uwa, a daidai wannan gabar kawai mutane su fahimta zaman da aka yi dai a jiya zama ne kawai na an tattauna, amma batun cewa ya amsa tambayoyin da aka masa bai amsa ba. Bai amsa waɗannan tambayoyi ba, bai amsa su ba. Tambayoyi sun yi gabar yayi yamma. Tambayoyi sun yi gabar yayi yamma. Saboda haka har a yanzu in dai ana so a yi abun don Allah, ɗayan biyu, ko dai Malam Lawal Triumph ya bayyana, ya fito ƙarara, babu kame-kame, babu ɓoye-ɓoye, babu kewaye-kewaye, ya gaya wa duniya cewa lallai wannan salo da ya biyo shi babu wanda ya gabace shi akan wannan salo, kuma wannan salo ta ɗaga hankulan al'ummar musulmi da farko, yana tuba ga Allah maɗaukakin sarki, sannan yana ba wa al'ummar musulmi da ya ɓata musu rai a jikin wannan. Wannan shine hanya ta farko. Hanya ta biyu, ko kuma ya yadda a zauna a yi muƙabala da shi don ya kawo wannan salo tasa, a ina ne ya samo wannan salon. Wannan ita ce kawai. Idan ya amunta ya janye, a karɓi janyewan. Dama ai janyewan ake buƙata. Dama ai ba a so a ci gaba da jin waɗannan kalmomin. Dama ai ba a so a ji ya ɗore da irin haka. To idan ya janye, ya tuba, ya nemi gafaran Allah, ya nemi gafaran ƴan uwa wanda ya ɓata musu rai akan wannan, fa ni'ima. Amma idan bai janye ba, yana ganin cewa yana nan akan waɗannan doron maganganun, to dan Allah a haɗa wannan muƙabalan, kuma mu muke buƙatan a haɗa mu muƙabala da shi. Muna buƙatan a haɗa mu muƙabala da shi saboda mu tabbatar wa duniya ga abun da ake neman sa a kai ya amsa. Ba abu ne mai ɗaukan lokaci ba. Wannan tambaya duka-duka bata wuce minti 1 an gama ta duka tambayar, sannan amsar yana buƙatar minti 1 ma ya gama. Duk da Malam Lawal Triumph akwai lokacin da na ji yana cewa wani, in ba na manta ba, ko yana batu akan Malam Abdul Jabbar, cewa an ba shi mintuna 10 bai amsa ba.
Saboda haka shi minti 5 ma, minti 5, minti 5 zaka amsa wani tambaya, wani tambaya zaka amsa a minti 5? Ba dai wannan tambayar da muke maka ba. Wannan tambayar da muke maka ba ka da amsar ta, sai dai idan yau wani zai kirkiro littafi ya rubuta maka. Idan wani zai rubuta maka littafi a yau, ka fito ka kare kanka da wannan littafin, to na yadda. Amma in ba wannan ba, to za ka shekara sama da 100 baka iya kare kanka akan wannan ba. Saboda haka abinda kawai muke kira Malam Lawal Triumph, in dai har ka yi nadama, to da Allah a daina walankeluwa, a daina kame-kame, a daina shiga nan in fita, kawai a janye janyewa na duka, sannan a tuba, a ba wa mutane haƙuri waɗanda aka ɓata musu rai akan wannan, to alhamdulillah fa ni'ima. Wannan su ne zantukan da nake so in faɗa a daidai wannan gabar. Wannan su ne zantukan da muke faɗa akan abin da ya shafi wannan kadiya. Wannan kawai su ne, amma dai amsa babu. Kuma har a yanzu tambayoyi sun yi gabar ya yi yamma, amsa har yanzu babu. Eh, babu amsa. Kuma dukkan ma'abocin ilimi ya san ba amsa. Sai dai waɗanda aka bagarantar da hankulansu ko wanda idonsu babu kwallin, to tabbas yana iya yiwuwa a bagarantar da hankulansu su ga kamar an ba da amsa a kai. Amma babu amsa a cikin wannan. Har a yanzu tambayoyin nan suna nan a ƙasa ba a amsa su ba. Tambayoyin nan suna nan a ƙasa ba a amsa su ba. Eh, ai batun cewa ka ɗauko littafi kaza akan abin da aka tambaye ka, ka ɗauko littafi kaza kana gudawa akan abin da aka tambaye ka ne, ka ɗauko littafi kaza kana ce ga littafin akan abin da aka tambaye ka, ka kawo yannan littattafan, ka kawo akan abin da kake so ne, abin da kake so kake ta faɗa a wajen, saboda an ce tattaunawa ake yi, shikenan kawai. So Allah ya mana muwafaka, insha Allah za mu ci gaba da bayani wa mutane gurgudo wanda Allah ya sa za su fahimta, za su fahimta. Amma dai abin da nake so mutane da Allah su kula. Wallahi wannan batutuwa da muke, ba muna waɗannan batutuwa dan abin da ya shafi ɓangaranci na addini ba. Allah ka tsare mu da wannan. Eh, muna wannan batu a bisa haƙiƙa kan abubuwan da suka faru. Idan ka ce muna batu ne akan wani ɓangare ne, to Malam Alƙasim Hotoro ya faɗi irin waɗannan zantuka. Me za ka ce a kansa? Ko shi ba malami ba ne? Ko a wajenka shi ba ahlus sunna ba ne? Malam Rigacikun ya faɗi irin wannan batun. Ko shi ba ahlus sunna ba ne? Me wani comment za ka yi akan batutuwarsa? Daurawa ya yi zantuka masu kyau a kai. Me za ka faɗa a kai? Ko shi ba ahlus sunna ba ne? To wanda duk kaga suke goyon bayan wannan magana, to suna goyon bayan son zuciya ne, son zuciya. Sun zaɓi ƙungiyarsu akan manzon Allah. Sun zaɓi ɓangarensu akan manzon Allah. Saboda haka a daidai wannan gabar zan tsaya a nan, amma idan da na samu wasu tambayoyi waɗanda suke muhimmai a kai, to da za mu iya amsa waɗannan tambayoyi. To amma alhamdulillah na ga babu wasu tambayoyi waɗanda suke muhimmai akan wannan program ɗin da muka gabatar a daidai wannan gaba. To tunda babu, to alhamdulillah. Saboda haka kawai abin da ya saura, waɗannan tambayoyin suna nan a ƙasa, Malam Lawan Triumph bai amsa su ba. Tambayoyi sun yi gabar, ya yi yamma, abin da ake masa batu daban, abin da yake faɗa daban. Littattafan da ake nema ya kawo daban, wanda yake kawowa daban. Hujjojin da ake so ya kawo su daban, shi kuma hujjojin da yake kawowa daban. Tambayar da ake so ya amsa daban, wanda yake amsawa wanda ya ga dama. To Allah ya samu dace. Saboda haka Allah Ubangiji ka mana muwafaka, kuma muna nan a kai, lallai muna gaya wa duniya su fahimta wannan ƙadiyya, wannan mas'ala ce da take buƙatan lallai mu da muke batu akan Malam Lawal Triumph ya yi su'ul adab a janibin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to yana da kyau a haɗa mu zama da shi don mu tabbatar wa duniya lallai su'ul adab ɗin ne, don mu tabbatar wa duniya lallai wannan jumlar da ya yi amfani da ita, wannan salon da ya yi amfani da ita, babu wanda ya riga ya ce a kanta. Babu wanda ya riga ya ce a kanta. Wannan ita ce kawai magana ta gaskiya. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.